وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Talata, 26 ga watan 10, watan Shawwal, hijira ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1447, wanda yau ita ce ranar 14 ga watan 4 shekara ta 2026. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Nurul Islam, da ke nan a farfajiyar Esteem Learning Center, Wuse Zone 4, a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na Mufsidatul Qulub, wato abubuwan da suke lalata zukata. Idan 'yan uwa dai ba a mance ba, yau ita ce rana ta farko da muka dawo wannan karatu, wanda an tafi hutun wannan karatu tun gabanin azumin watan Ramadan. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala da ya karɓi ayyukanmu na alkhairi ya kuma yafe mana kurakuranmu. Wannan karatu da muke yi, Allah ka sa ya zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Abubuwan da muke gudanarwa a rayuwarmu na daidai, Allah ya ba mu ikon ɗorewa. Abin da muke yi na kurakurai, Allah ka ba mu ikon gyarawa. To, muna kan gaba mai mahimmanci. In za a tuna, muna ilaju tarafi. Wannan shine darasi na 51. Darasi na 51 a shafi na 52. Amma a baya kaɗan, in za mu tuna, mun yi magana akan ilaju tarafi, magani na mai attaraf, wato magani na wadaƙa ko na yin yadda ka ga dama ko na gabatar da abin da kake so. In aka ce attaraf shine wadaƙa ko jin daɗi ko yin yadda kake so. Menene maganin wannan hali na almubazzaranci da son yin rayuwa irin wadda ka ga dama? Maganin yana da yawa. Ɗaya daga ciki mun karanta adamu ta'awidin nafsi ala rahati wa di'ati wal kasal. Kar ka saba wa kanka da hutu da jin daɗi da kasala. Kai kullun zaune kake, ɗan Allah ya baku mu samu. Kar ka saba wa ranka da haka. Muna da waɗanda suka yi ta waƙe-waƙe a ƙasar nan, a yi noma tushen arziki, suka yi ta zaburar da mutane akan neman arziki ko a baya. To wannan yana daga cikin kyawawan ɗabi'u da muka tadda daga iyayenmu. Na biyu shine az-zuhudu fi duniya, gudun duniya ko takaita son duniya. Babu wani mutumin da baya son duniya, ba shi. Amma takaita son duniya, kada ya zama bawa ya koma ba shi da wani buri sai ganin yadda za a yi wannan duniya ya ainihin ga ya same ta. To takaita wa kai al'amarin duniya, shi yasa ce wata kallule min muta'iha, da rage wa kai jin daɗin duniya. Akwai abin da in ka ga an yi, kai ma ka san an wuce iyaka. Muna ganewa ko? Akwai abin da kuma in aka yi shi bai wuce babi ba na gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala. To gaba ta uku, wato gaba ta uku ko muke magana a kai, ita ce an yanzura al-insanu ila man huwa dunahu. Daga cikin abin da zai raba ka da wadaƙa, ka kalli wanda yake ƙasa da kai. Idan kana da mashin, ka kalli mai keke. In kana da mota, ka kalli mai mashin. Muna ganewa?
Ka kalli wanda yake ƙasa da kai, wannan zai sa ka gode wa Allah. Amma in dai zuciyarka kullum tana kallon kai wane, kai su wane, ƙarshe mutum ilalace, babu abin da yawa kansa. Na huɗu shine takasirul amali, rage wa kai buri. Ana ganewa? Rage buri. Mutum ya rage wa kansa dogon buri. Dukkanmu nan ga mu zaune, ba wanda bai da buri a rayuwarsa. Rashin buri ma ga bawa ai lalacewa ce. Amma ka rage wa kanka dogon me? Dogon buri. Wannan yana sa wato ainihin ka magance abin da ake ciki na attaraf. To yau za mu tashi gaba ta biyar, shafi na 52, kamar yadda za a iya gani ko? Annazaru fi sirati salihina wa zuhadi. Mutum ya je ya karanta tarihin magabata da masu gudun duniya, masu me gudun duniya, masu yin taka tsantsan da duniya. To kaji wani ya duba rigan malami mai wa'azi ya ce bana tafsiri na biyar kenan malamin na yana sa rigan nan. Ka duba fa, wai al'umma su za su zuga malamansu ma su rabu da harkar zuhudu. Wai mutum ne yana kallon malami yana tafsiri duk shekara, amma yanzu ya rubuta wai tafsirin da malamin ya yi ba shi ne abin saurari ba, a'a, bana wannan rigar da malam ya sa bana shekara 5 kenan yana tafsiri da ita. Kenan yanzu rigar malamin shekara ta nawa? Shekara ta 5. Me yake gaya wa malamin? Ya canja riga. An fi so a ce malami ya zo tafsirin Ramadan, tafsirin mata rigar shi daban, ta maza rigar shi daban, sannan kuma in ya sa riga ba a maimaitawa sai baɗi, baɗi kuma sai wasu kayan banda wa'annan. Wannan ba siffa ba ce ta malamai. Ana ganewa? Idan Allah ya baka wadata ba a hana ka yin sutura ba, amma ai asali in mun koma asali ba haka siffan malamai take ba. Kuma ko da mutanen yau da kullum akwai waɗanda na sani ƙasar nan masu arziki ne, amma sai mutum ya ɗinka riga iri ɗaya sai ya ɗinka guda 50, kullum sai ya ɗauko ta ya sa, sai ku ɗauka rigar jiya ce. A'a, wata ce, amma me bai yi ma yanda za ka gane kala kalan kaya yake sawa ba, saboda bai damu da duniya ba. Ai ga sunan muna gani. Yanzu misali irin su Alhaji Aminu Ɗanta ta Allah ji kansa, ai kaga wani arziki ne baya da shi, amma me kaga ya damu da shi wanda ke nuna maka son duniya? Duk wanda ya kalli rayuwarsa bai damu da wannan ba. Yanzu misali ga irin Dangote, da wuya ka gan shi yana saka wasu irin kayan kaza, kama iya ganin shi da shirt, ta yi sunan mai rigan shirt ko yau karamar riga haka, ko ba haka ba? Amma wanda ba shi ba yana fankama har yana ƙirga rigan malami. Hago da lalacewa ce. Riga wai malami ya shekara 5 ko 6 yana sa riga ɗaya, to ka canja masa. Allah ya gyara zuciyarmu. Wani abun bai daidai da addini ba, ba kuma haka ya kamata ba. Ka kalli sira ta salihan bayi da masu gudun duniya. Man nazara fi siratin nabi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya kalli siran manzan Allah, ya dubo tarihi na manzan Allah, wajada zuhudan laisa lahu nadhir, zai samu gudun duniya irin wanda ba kamarsa. Babu wanda ya kai manzan Allah gudun duniya. Da annabi yana so a maida masa dutsen Uhudu zinari, da an maida masa. Amma annabi ya yi haka? Bai yi ba. Ya damu da haka? Bai damu da haka ba. Abin da ya damu manzon Allah shine ya za a yi addinin Allah ya ɗaga, shine abin da yake gabansa. So don haka in kana neman shugaban masu zuhudu na duniya, malam, ka fara kallo manzon Allah. Yad'uhu ila al-imtithali wal ittiba'i. Idan ka kalli irin zuhudun manzon Allah, wannan zai sa ka yi koyi kuma ka bi irin tsarin rayuwar manzon Allah. To kaji a ce gidan mutum shi yana faɗa ma ba a kwana da yunwa gidansa.
Duk yadda za a yi a ƙoshi, ya ki halal ya ki haram, sai an ƙoshi. Ko? Saboda kada ya ji kunya a wurin mata. Ai ba kowane kuɗi ba ne halal, a'a, ba komi ba ne za ka ɗiba ka kai gidanka a ci, ba kowace irin ƙamuya-muya ba ce abinci. Akwai abin da in ka kai shi gidanka yana sauka bala'i ya sauka, ko da ba za ka gan shi yanzu ba, nan gaba sai ya nuna. Mafi yawan abin da muke samu a yau na fanɗarewa 'ya'ya, na fanɗarewa mata, na fanɗarewa da iri-iri da ake samu a rayuwa, sakamakon haramun ne da mutum ya shiga da shi cikin abincinsa. Idan mutum ya shigar da haramun wani ɓangare na iyalinsa ya ci, sai ya ga wannan abin a cikin iyalin yana tasiri, tasiri mara kyan gani. Jama'a muna ganewa? Don haka ka duba ka ga me kake kaiwa gidanka. Allah ka tsare mu da tsarewarka. An Anas ibn Malik radiyallahu anhu, an samu daga Anas dan Malik, Allah ya kara masa ya dace, lam ya'kul an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama ala khawanin hatta mata. Annabi bai taɓa cin abinci a wani plate ba, wani kyakkyawan kwano, asali kwano mai kyalli, har ya koma ga Allah. Annabi baya yi. Hai, ko mu yanzu, ikon Allah, wani ma da za a sako mai abinci a kwanan da bai mai ba, matan ma sai izage ta, ko ba haka ba? Zazzage ta kamar shi da to kaiwa waye kai? Ana maganar Annabi Muhammad, bai taɓa yin haka ba har ya koma ga Allah. To kaji, wa ma akala khubzan muraqqaqan ko hatta mata, bai ci wani waina mai laushi ba, irin lausassan wainan nan bai samu ba, sai dai ɗan abin da ya samu mai ɗan kaushi-kaushi. Haka dai Annabi ya rayu har ya koma ga Allah. Annabi kenan. Wa bi Hazim qala sa'altu Sahal ibn Sa'ad radiyallahu anhu fa qultu, na tambayi Sahal dan Sa'ad, Allah ya kara masa yadda, nake ce masa: hal akala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam naqiya? Annabi ya taɓa cin mai kwakko, abu mai maiko, abin da yake lumi-lumi da maiko irin wannan? Faƙala Sahal, sai ya ce: ma ra'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam naqaya min hin ibta'athahu Allah hatta qabadahu Allah. Tun lokacin da Allah ya aiko manzon Allah har Allah ya karɓe shi, bai samu irin wannan abincin ba, bai ci ba, sai dai labari, amma bai samu ba. Kala ya ce: qultu hal kanat lakum fi ahadi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam manakhil? A zamanin manzon Allah kuna da niƙaƙƙen gari, lausassan gari? Kala ya ce: ma ra'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama munkhalan min hin ibta'athahu Allah hatta qubida. Irin wannan lausassan Annabi bai taba gani ba har ya koma ga Allah. Qultu, nace: kaifa kuntum ta'kuluna ash-sha'ir? Ya kuke cin irin naku alkama? Ghaira mankhul, haka kuke ci ba laushi ba nika? Kala ce: kunna ko na tsahanuhu, mun kasance muna barzawa ne, barji muke, in muka barza, wa nanfukuhu, mu sheƙe shi, mu tankaɗe, fa ya tsira ma tsara, ɗan abin da zai bi iska ya bi iska, wa ma baqiya farainahu, ɗan abin da ya rage mu kwaɓa shi, wa akallahu, sai mu ci. Duniyar ce ba a sake mata akala ba. Mutumin da yake kallon mutuwa kusa baya sake wa duniya akala. Jama'a muna gane wannan? Baya sake wa duniya akala. To kaji, shi yasa yana da wahala wani mutum a nan, musamman ƙasa irin Najeriya, ya yi mulki face ya fara nadama tun a duniya. Mulki, idan ka ga wani aka ce ma ya yi ciyaman na local government, za ka rantse karya ne. A wulaƙance, a to gwamna ya wulaƙanta, bare ciyaman. Wanda yanzu idan gwamna zai wuce fa, sai ka ga motoci guda 10 ko guda 15 Kowace an zuba mata mai, haka ne? Kowace da mai, kowace da tayu, kowace da direba, kowace da kaza, kowace da kaza. Ɗazun nan nake ganin wani bidiyo na wani mai mulki ne, ga yanan dai a dai nan Najeriya, motan da suka wuce sun fi 60. Ina da bidiyon yanzu aka wayata. Yanzu duk waɗannan motocin, ko da za ka yi musu kuɗin goro, ka ce a saida su miliyan 30 30, don Allah nawa ne a jiki? Eh, tutun nan duniya, ran da ya bar wannan kujerar sai ya baka tausayi. Shi yasa duk wanda ya ɗane mulki irin mulkin na 'yan demokaradiyya baya son sauka. Duk yadda zai biyo bai sauka ba sai ya yi, saboda yana sauka ai wulaƙanci ne zai biyo baya. Wanda ya ɗan samu sauƙi daga gwamna ya tsallaka sanata, ko da bai buƙatar sanatan fa, a'a, in bai zama sanatan ba zai fuskanci wulakanci. Jama'a, muna fahimta? Al'amura za su komi ya saba yana ci a banza, sabulun wankansa kyauta, sabulun wankinsa kyauta, motocinsa kyauta, komi na rayuwarsa kyauta. Don haka yanzu ya koma yana siya, sai ka ga ya rame, ya lalace cikin ɗan lokaci. Idan yanzu ka ga tsohon gwamnan wata jiha, sai ka rasa yadda aka yi. Wai wannan ne ake majiniya cikin jihar nan ana yawo da shi? Wannan ne? Ai da sauƙi ma, sai ya je lahira, sai ya je lahira. Haƙƙi ai baya mutuwa, ko ba akwai haƙƙin al'umma wuyansa ba? Ai bari ya je lahira. Duk wanda kaga yayi gwamna a duniya ya wulaƙanta a duniya, wallahi kaɗan ya gani, sai ya je lahira. Haƙƙoƙin jama'a, kai har dabbobi Allah bai barin su akan haƙƙinsu, bare 'yan adam. Bari dai a je lahiran ya gani wasa ake yi ko maganar da aka gaya mar da gaske ne. Shi yasa kaga duk wanda ya ɗane kujeran baya son sauka. To kaji, ka kalle da 'yan duniya suke wa juna. Yau ko wasu 'yan siyasa ne za su yi taro, wutar lantarki aka hana su. A duk kun gani, duk gidan da za su yi taron aka kore su. Waɗanda ake ma wulaƙancin nan jiya su suka yi ma wasu wulaƙanci fa. Magana ta gaskiya kenan. Kun lura, babu wani cikinsu wanda ba a wulaƙanta wani da shi ba a cikinsu ɗin, babu shi. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nasi. Haka kwanaki muke juya su tsakanin mutane. Duk da cewa ba daidai ba ne, ba a taɓa samun mutane ba wanda ɗan adawa baya shan iska a ƙarƙashinsu irin gwamnatin yanzu. In dai kana adawa da su, baka cikin gwamnatin, ko dai ka dawo cikinsu ko ka ci gaba da shan ukuba da bala'i, ko da akwai mulki a hannunka. Ina ga wanda bai da mulkin? Su kuma haka suke. To yanzu waɗannan da ka gani na yau, waɗanda suka fi ɗanɗana wa 'yan adawa bala'i, idan Allah ya raya ka kuma su ma ya raya su suka bar mulkin nan, wallahi sai ka tausaya musu, tunda zuciyarka ta tausayin ce, sai ka tausaya musu. Yadda su kuma za su wulaƙanta, to ya fi na yanzu a ƙwarai kuwa. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Ai kwanakin ne Allah ke juya su. Kuma kamar da mun sha faɗa ne, in dai aka ce ma wannan ɗan demokradiyya ne, da yawa za ku je na ga muku, ko da kana son ka yi musulunci a cikin demokradiyya ba za ka iya ba. Ko kuma musulunci kullum mai ake mai wahala yake sha a hannun waɗannan mutanen. Musulunci wahala yake sha, ɗan karen wahala, ba ya da daraja. Nan kusa ai an yi gwamnatin musulun musulun, yaya? Ainal islam? Babu. Kai, ba ma musulunci ba, ina sauƙi da al'umma take samu? Ba ka iya nuna shi. Hakikatan al'umma tana shan ɗan karen wahala, musamman na ƙauye. Ana ganewa? Musamman na ƙauye. Nan ba daɗewa muna cikin waɗanda muka yi ca, musamman irin jihar mu ta Kaduna, jihar Kaduna, muka ce a zaɓi musulun musulun. Waɗanda suka zo da tikitin musulunci, wannan gwamnati ta yanzu ita ce mafi muni a Kaduna. Babu abin da za ka nuna a jihar Kaduna, ka shiga jihar ka gani, ba inda za ka bi. Wannan dai da ake gani wanda ya wuce dincin wancan Nasiru El-Rufai, To duk inda ka shiga sai kaga amfanin da yawa al'ummarsa, birni da ƙauye. In dai magana muke ta saboda Allah, duk titin da zaka taka, titi 10, takwas ko tara, za ka gana shi ne. Idan wuta ce ko wani haske ko wani wurin a zo a nuna, duk makarantun sakandare da firamare sai kaga ginin Nasiru El Rufa'i, kasuwanni. Amma yanzu da za a tambaye ka, mu a matsayinmu na 'yan jihar muna shiga jihar kusan duk sati, sati 2, ban iya nuna ma abu ɗaya da gwamnatin yanzu ta yi. Aikin da ya Nasiru El Rufa'in shi za a iya nuna. Na yanzu babu abin da aka yi, kuma su suka zo ma da sunan musulunci, su ma aka cayi musulunci za a yi, kuma ba abin da ake yi. Aikin ma a taimaki al'umma babu, ba abin da za ka nuna, sai dai ƙafafa da rigima. Abin da muke gani kawai ƙafafa ce da rigima, amma ba tausayin al'umma. Shi kuma mulkin da ake tausayin al'umma, ko da kafiri ke jagoranta shi, yana iya samun taimakon Allah akan mulkin da ake zalunta al'umma. Jama'a, muna gane wannan? Kuma misali, ai kaga wannan lokacin maluman addini sun yo ca sun ba abun gudunmuwa saboda jingina shi da musulunci. Ina gaya maka batun jihar Kaduna nake ma misali kafin je sauran wuri. Wayannan malaman yau da zaka ce ana shawara da ku wajen tafiyar da jihar, amsa shine a'a. Hakikanin shawara dai kafin ai wani abin da ya dace babu. Kawai shi aikin malami a ɗora mai talla, shi malam ai za a yi musulunci, Allahu akbar, shugaba mataimaki musulmi, mataimaki musulmi, Allahu akbar. Kuma daga ƙarshe ƙarya ake yi, ko mutum bai jin kunya. Da yawa in ka je gida sai abu ya baka mamaki, ka ga mutum yaro ƙarami ya tsufa ya lalace, kuma wallahi ba tsufa ya ba, bala'in wahala ne, fureja ce da wahala. Kana rayuwa a nan, kana ci kana ƙoshi, har kana ganin fatarka tana laushi. Ka je ka riƙa zuwa ƙauye ka ga yadda al'umma ke shan wahala, kuma da kuɗin jama'an nan ne ake wadaƙa. Don haka duk wanda ya mulki a nan duniya kaga ya wulaƙanta, to fa in aka je lahira abin zai iya fin haka nan, saboda haƙƙin al'umma a kansa. Allah ka ba da iko a gyara. Mun ji da yadda manzon Allah ya rayu. To kaji, sallallahu alaihi wasallam. An samu hadisin Burda, an Abi Burda kala yake cewa akhrajat lana Aishatu radiyallahu anha kisa'an wa izaran ghalizan. Wata rana ummuna Aisha ta fito mana da gyauto da riga ko mayafi mai kaushi. Faƙalar ta ce ƙubida rasul ko ƙubida ruhan nabi sallallahu alaihi wasallam fi hazaini. Da wannan kayan aka karɓi rayuwar manzon Allah. Muna yara matasa muna zuwa ganin rigar Sardauna, rigar da aka kashe Sardauna, domin mu tsallaka titi kawai za mu shiga. Duk wanda ya san Kaduna ka san unguwan Kanawa, unguwar Kanawa. Ni haifafan unguwar Kanawa ne. Kaga da mun tsallako sai gidan Sardauna. Ai duk ba a wannan ginin Arewa House ba. Kuma lokacin ana zaune lafiya, ko da yaushe zaka shiga. Rigar Sardauna haɗa alamu alamun jinin da aka ce shi, da rigar matarsa, da wasu abubuwa na tarihi. Rigar da ka gani kai ka san riga ce ba ta masoyin duniya ba. Nan nan kusa Sardauna, ina ga har yanzu kayan tarihin nan suna nan. Kuma a lokacin ai ba irin kayan da ba su isawa, don lokacin an samu injina, an samu saƙa, akwai kaya na zamani, amma ba su damu da duniya ba. Ina Tafawa Balewa? Ba a gidan ƙasa ya rasu ba? Ba daɗewa aka canja wa iyalansa gidan ƙasa daga gidan ƙasa. Tafawa Balewa, Sir Abubakar Tafawa Balewa. Su da shugabannin yanzu, wa ya fara wayewa? Yanzu misali, wane gwamna ka gani yanzu ya yanki katon fili ya gina makaranta irin Ahmadu Bello, irin Barewa College da ire-irensu? Bal na da ne ma ake balla ana me ana sayarwa. An lura da za ka ga gona babba ce ta gwamnati ce. Bayan girman makarantar sakandare za ga gari guda a ce duk kwatas ne na malamai. Duk suwa suka yi? Wajen koyon tukin jirgi duk suwa suka yi? Su Sardauna. Wannan abin da muke amfana, muna yin addu'a Allah ya ji kansu da rahama. Dalili kuwa, Sun yi abin da suke iyawa, kuma mu a wurinmu ba mu ga gazawarsu ba. Ta yiwu suna da gazawa, amma mu ba mu gani ba. A kan dai na yanzu wanda babu kishi ko ƙwara ɗaya wanda za ka nuna. Da yawa ma yanzu idan shugabanni yanzu suka yi project, bai daɗewa ya lalace. An lura? Bai daɗewa sai mai sai lalace. Titi nan da nan ya mutu, saboda ba titin gaskiya ba ne. Ka duba ka gani, kuma ka kalli abubuwa da yawa tun na da na shugabannin da ne, kuma abu ne mai quality mai kyau, har yanzu yana ne. Ka yi abin da za a ce Allah ya ji kanka ƙwarai kuwa. Duk wani abin da ka sani za a ce Allah ya ji kanka, ka yi shi. Rijiya ce, wani famfo ne, wani gini ne, in dai za a ce Allah ya ji kanka, ka yi shi. So amma ina da yawa da mun tsallako za mu zo mu shiga gidan Sardauna. Ba fa gida ba ne mallakin Sardauna, a'a, yana firimiyan ainihin ne gidansa a Kaduna ko? To gidan ɗan kaɗan ne in ba yanzu da aka yi wannan gine-ginen ba. Da duk wannan gine-ginen na Arewa House da wannan parking space, da kawai fili ne da bishiyoyi a wurin. Har yanzu ina ganin sura abin a idona, fili ne, illa kawai akwai ɗan wani wuri ƙarami da wata mata ke sai da abinci. Amma daga ba shi ba, duk yankin nan na yamma ba komi da ya tsaga titin nan, gabas ɗin ne da can gaba da yake fitowa irin wasan fayas ɗin nan, shi ne kawai a wurin. Duk gine-gine ne na gwamnati. Daga baya ne aka zo aka yi wannan hall hall ɗin ake taro, wanda ake cewa Arewa mai Arewa House. Lokacin babu wani abu ma, ba katanga, wucewa kawai za ka yi ka shiga. Daga baya aka yi katanga, aka yi gate. Da kawai daga wurin har cikin Sultan Bello ba wani katanga, haka wurin yake a buɗe. Har can gabashin nan haka yake. Duka wannan filayen an sama wa musulunci, an sama wa al'umma, suna amfana. Yau ana musu addu'a, ana cewa Allah ya ji kansu. Me ka bari wanda za a ce Allah ya ji kanka, ya kai shugaban yau? Akwai? Ka tambayi kanka. So don haka Ummuna Aisha ta ɗauko gyauto da mayafi masu kaushi, ta ce Annabi ya rasu da wannan kayan ne a jikinsa. Kuma ana da damar a yi abin da ya fi haka, amma ba a damu da duniyar ba. Ita duniya fa kana ƙara maƙalƙale mata, son ta na ƙara shiga zuciyarka, kuma hakan yana ƙara lalata bawa. Ka lura, ba mutumin da ya taɓa samun satisfaction, wadata da zuciyarsa ta gamsu cewa yanzu ya gamsu da duniya, ba a taɓa samu ba, babu shi. Sai dai mutum ya yarfar da ita, amma ya gamsu da duniya ba a taɓa samu ba. Idan wani bai gamsu da duniya ba, kai ya za a ka gamsu da ita? Ta ina ne? Tukaji wa qad daraba kathirun min as-sahabati wa tabi'ina amthilatan ra'i'a liz-zuhdi wat taqalluli min hayati tarafi ko wal malhiyati wal malazzati. Haƙiƙa da yawa daga cikin sahabbai sun buga misali ga duniya. Hakanan da yawa daga cikin tabi'ai sun buga, wato sun buga misali ga duniya, misali na zuhudu da kuma ƙaranci wajen maƙalƙale wa duniya da rayuwar taraf, rayuwar wadaƙa, da kuma rayuwa ta wato almalhiliyat ko abin da ke daɗi. Sun buga waɗannan misalai. A matsayinmu na wannan majalisi da muka karanta suwarun min hayati sahaba, ai sai dai mu ce a koma a yi me? A yi nazari. Ko ka fara tun daga Anas ɗan Malik, suwarun min hayati sahaba, har ka je sahabi na ƙarshe. Ka ɗauko suwarun min hayati tabi'in, su Hasanul Basari da sauransu, ka ga yadda suka rayu. Ai ba dukkan sahabbai ba ne malamai, ba kuma dukkan tabi'ai ba ne malamai. Ka san yanzu da an yi maganan gudun duniya sai mu ce kalli malami, ƙila ma ya kalli rigan malamin ko gidansa. Kana so ne zamanin da ake yin ana gini a sa POP, shi malami idan ya gini ya sa azara.
Haka za gane na da imani? Ba haka ake nufi ba. Amma a samu mutum da taka tsantsan wajen tsallaka abin da Allah ya haramta gare shi. Jama'a, muna gane wannan? Kuma ko wancan zamanin akwai malamai masu kuɗi mana. Ka je ka duba tarihi, masu kuɗin gaske, malamai kuma manyan diloli. Malinta ba tambari ba ne na talauci. Ko wani bai ya kawo cikin baitinsa, qultu lil faqri aina anta muqimu, wai na ce wa talauci ina ne gidanku? Faqala fi ama'imil fuqaha'i, sai ya ce a cikin rawanin malamai. Shi gidan shi inda ya gida ya tare talauci a rawanin malamai. Ana ganewa kenan suwaye matalauta? Eh, shine malamai. Ba haka abin yake ba sam. Akwai malamai manya da suke da dukiya. Ko yanzu ma littafi kaɗai ya ka ji dali. Yanzu nan muna da littafan da sun gagare mu saya. Malintan ma sai da kuɗi za ka yi ta. Littafai ne in dai sun kai mujalladai 10 zuwa sama, sai ka ga ya gagari almajiri. Kuma muna buƙace da su. Littafai ga sunan daban-daban, mujalladai daban-daban, wanda karatu na buƙatar a mallake su. Jama'a, muna gane wannan? Yawwa, kar ku riƙa yi wa malamai wani irin tunani sai yanzu malamai a to me kake so su yi? Shi malam ya ɗinka buhu yana yawo da shi, irin buhun siga ɗin nan, ya kake so? Ito wasu haka suke buƙata, malami ya ɗinka buhun siga, ko kuma malami ya je a mai wani irin ɗinki na ƙauye, shi a wurin matarsa ta auri ba ƙauye. To abinda wasu ke tunani kenan. A'a, duniyar ce ba a damu da ita ba, ba a neman ta ta kowace irin hanya. Kuma magana ake akan kowa da kowa, ba wani baban da wani. Muna ganewa? Ba wani baban da wani. To in ka kalli sahabbai, duk mun karanta da ku, irin su Albara'u dan Malik, irin su Sa'id ibn Amir, duk ba mun karanta su ba? Mun karanta ko masu kuɗin irin su Abdurrahman dan Auf, su kashe kuɗin, kuɗin ya dawo. Irin su Usman Ibn Affan, su kashe kuɗin, kuɗin ya dawo. Idan Allah ya maka arziki, kawai ya yi maka, ko ka kashe sai saboda Allah ya riga ya baka arzikin. Abdurrahman dan Auf sai da ya koma baya da ko kwabo fa, ya tafi Madina a matsayin wanda bai da ko kwandala, amma Allah ya bashi basira ta iya kasuwanci. Ya shiga ya yi dako, ya tara jari, daga nan ya kafa kasuwanci, har ya tsallaka ya koma inda yake gidan jiya, har ya fi gidan jiya. Abdurrahman dan Auf. Ana ganewa? Yawwa. Shi ai malamai yanzu, a to malami bai sana'a, kuma kuka ce malamai su riƙa yin sana'a, ba kuka faɗa ba? Wai malamai su riƙa yin sana'a. Shi yasa yanzu idan ka zo islamiyya, mutum biyu ke koyarwa islamiyya, da irin ƙananan yara da mata, wanda ko 10,000 aka biya su ba matsala. Amma yanzu mai iyali, dan ka bashi 50,000, mai za ta yi mashi? Mai iyali ka bashi albashin 50,000, mu ɗauka a gurin yake, baya zuwa ko ina, a gurin yake, bai biyan transport, don Allah ya zai da ita? Eh, ba za ka gane magana ba sai ka auna ta a kanka. Shi yasa duk malamai, ƙwararrun malamai suka bar islamiyoyi, suka koma harkar neman kuɗi, suka kyala mata da islamiyya da mata da yara. Ka kusan duk abin da mata ke yi da yara, to dai ba haifar da ɗa mai ido za a yi ba. Ko ba haka ba? Mafi yawa ba haka abin yake ba. Bare ma an kaje ba naira 50,000 ba, 10,000 ce, 20,000 ake biyan malamai, zuwa 15, 30, a ɗan kalato nan, a tarkato can, a samu a basu. Shi yasa za ga malami ko ya koma talla fili. Ko muna da gaskiya, dole mu koma talla fili. A to ba nema ba ne? Eh, dole a koma ai. Mu mun ma malaman mu noma. Yanzu dan wa za ka kai gonar ka? Kana ma da gonar ne? Ka tafi gona a sace ka. Ba haka yanzu take ba? Rani da damuna mun wa malaman mu noma. Rani da damuna, musamman damuna, a noma wa malam abin da zai ci har shekara ya wuce yana da abinci. Yanzu dan wa za ka kai gonarka don Allah?
Wai mutane na so a rayu irin da, kuma babu yanayin bai bayu ba haka, ba daidai ba ɗaya ba ne. Muna zuwa noman rake gonan malami, ba ƙaramin noman rake ke ba, ai ta ɗiba mota mota, kanta kanta, ana yin kudu da shi da wurare noman rake, noman kankana, duk mi wa malam. To kaji a ce mana Allah ya mana albarka, haka ake faɗa. Kuma alhamdulillahi, a yanzu ba ma wanda ya maka noman bare ka ce Allah mai albarka. A to yayi noman ne me ya maka? Wani ma sai kulla sharri ga malamin, ko ba haka ba? Ya zai mai sharri, kai malaman nan fa kuna watayawa ƙwarai ko, sai ma nan gaba Allah ya hore sosai a ƙara watayawa, ko ba haka ba? Shine so ala ayyi hal, mu riƙa kallon yanayin yadda zamani yake juyawa da yadda al'amura suke, zai taimake mu koma kanmu maimakon zargin wasu mutane. Amma har duniya ta tashi, zuhudu, gudun haramun, gudun abin da ba naka ba, siffa ce ta mutanen kirki. Ana ganewa? Siffa ce, wato rashin sakewa duniya akala, siffa ce ta mutanen kirki. Za ka samu wannan cikin sahabbai, za ka samu wannan cikin tabi'ai, za ka same shi cikin tabi'u tabi'ina da ainihin sauran mutanen kirki. Misali, fahaza Mus'ab ibn Umair. Yanzu ga Mus'ab dan Umair a matsayin misali, allazi kana yudrabu bihi al-masal fi tarafi, wanda ake buga misali da shi wajen wadaƙa fi Quraishin, a Quraishawa kafin zuwan manzan Allah. Mus'ab dan Umairi suna cewa mahaifiyarsa idan za a fidda mutum uku masu kuɗi a Jaziratul Arab, yankin Larabawa gaba ɗaya, yanzu ka ce yankin Gulf ko, mahaifiyarsa tana ciki. Kuma ba ɗan da take so irin Mus'ab ɗan Umairi. Don haka ma idan ya zo wuri an san ya zo saboda ƙamshi, in ya bar wuri an san ya bar wurin saboda ƙamshi. Yana iya wanke riga, ruwan da ya wanke riga wani ya sa rigar shi ya sa don ta ƙamshi. Gashin shi, kai da kaga kuɗin da ake kashewa gashinsa ka san akwai kuɗi. Abin hawansa haka, bayi da ke binsa, ma'aikata da masu hidima, haka Mus'abu yake. Ana nan wata rana sai ƙaddara ta kai shi ya faɗa makarantar manzon Allah. A nan ne ya gane Allah, ya gane musulunci, ya duba ya ga halin da musuluncin ma yake a ciki. Yanzu musuluncin wani yaro ne yana rarrafe, yanzu musuluncin ke rarrafe, musuluncin na buƙatar su su duka su ba da gadon bayansu, musuluncin ya hau ya ɗaga. Yana cikin wanda ya ba da kansa ga musulunci gaba ɗaya, ya ba da rayuwar shi ga aikin musulunci duka. Wata rana da ya shawo kwana, annabi ya ga yadda Mus'ab ya koma, ya yi baƙi, ya lalace, ya yamutse, ya shiga wani irin hali na talauci, babu tufafi, babu wata siffa, sai manzon Allah ya fashe da kuka. Annabi ya ce, yanzu wannan Mus'abu ne? Aka ce Mus'ab ne. Ce Mus'abu ɗan Umairi, ma'abocin kwalliya, ma'abocin kaza, aka ce Mus'abu ɗan Umairi ne. Annabi ya fashe da kuka. Da ya zo kusa, saboda kada annabi ya karya masa gwiwa, sai annabi ya share hawayensa. Hatta annabi ya tausaya halin da Mus'ab ya koma ciki saboda kare musulunci. Ƙarshe ya Mus'ab ya ƙare? Yana nan cikin shuhada Uhud, wanda aka yi gunduwa gunduwa da su akan musulunci. Ba dan komi ba, yana son duniya, yaro ne ma matashi, daidai son duniya. Ka san matashi, ba ka raba matashi da son jin daɗi. A ɗan gyara gashi, a ɗan soke almakashi, me yake, a ɗan soke kum ciki, a ɗan gyara nan, a gyara can, a soke can, a gyara, a tallabo. Haka matashi yake. In ka ga mutum ya daina kwalliya, ya ba 50 baya, sun fara rige-rige shi da ajali. A kware kuwa, da mutum ya ba 50 baya, ai sibaqun nema al'ajal kawai, ya ga kansa gaskiya. Illa dai ɗan adam za ka ga ya duka, ya duka, yana kyarma, yana faɗuwa, amma ana rigimar neman mulki da shi. Bata basira ce. A ƙwarai kuwa, bata basira ce. Idan mutum basira shi bata ɓace ba, bai wuce shekara 80 duniya ya koma yana rigimar neman mulki maimakon gyaran kabari. To kaji, Allah ya gyara zuciyarmu. So don haka Mus'abu dan Umairi ana buga misali da shi min bidayati, ko haka ne? Falam yakun Man yudanihi fi libasihi wa tibihi, ba wanda yake kafada da kafada da Mus'ab a wajen tufafi da turare. Summa taraka hayatal mutarafin, ya bar rayuwa irin ta 'yan wadaƙa. Walta haka bi rakabin zahidina, ya shige jirgin 'yan gudun duniya. Walamma mata, hai lokacin da Mus'ab ya mutu ya koma ga Allah, wajadu ko ma wajadu lahu kafanan yakfihi, likafanin da za a rufe shi da shi ne ma aka yi aka rasa. Babu, ba likafanin, babu ne, babu, ba ƙarya ba ce, ba likafanin da zai birni da za a birne shi da shi, babu. Kaji wa ma wajadu illa burdatan, ba wani abu da ya mallaka duniya sai dan wani gajeren bargo. Idza ghattu biha ra'sahu, in aka rufe fuskar sa, aka rufe kansa, badat rijlahu, kafa su bayyana. Wa idza ghattu rijlaihi, in aka rufe kafafuwa, ba da ra'suhu, kai ya fito. Ka kusan wanda ya kai haka, wannan shine lamba ɗaya wurin talauci. Kuma ba haka ya taso ba, duniya ce yarfar da ita. Wa Umaru Ibnu Abdul Azizi, Umar dan Abdul Aziz, misalun ra'i'un ne akar, shi ma wani misali ne daban, liman zahida ba da hayati tarafi, wanda ya guji duniya bayan rayuwa ta wadaƙa. Ya yi gwamna. Mahaifinsa Abdulaziz shine kanin sarkin musulmi Abdulmalik, da Abdulmalik da Abdulaziz uwa ɗaya uba ɗaya suke. To shi Abdulaziz ɗin shine sarkin, baban Umar shi kuma shine waliyul ahad, mataimakinsa. Allah ya karɓi rayuwar ƙani kafin yayan. Allah ya karɓi rayuwar mahaifin Umar ɗan Abdulaziz. Amma dai Umar ɗan Abdulaziz ya taso ne gida na mulki. Suna cewa 'yan uwansa, dangin mahaifiyarsa, gidan Umar ɗan Khattabi ne. Wasu malaman tarihi na faɗin wannan. A can aka tsoma shi ya koyi gudun duniya na gidan kawunninsa. Daga can ya ɗauko shi. Da ya zama sarkin musulmi, matar da yake aure babanta ya yi sarkin musulmi, yayyanta biyu sun yi sarkin musulmi, yanzu ga mijinta yana yin sarkin musulmi. Ya ce to na baki zaɓi, in kina so ki zauna da ni, daga yau na kwance rayuwar jin daɗi, zan yi rayuwa irin ta mutum wanda yake na ƙasa a cikin wannan al'umma. In za ki yi tare da ni, mu yi tare. Idan ba ki iyawa, na ba ki dama, za ki iya barin aure in sallame ki, ki auri wanda za ki ji daɗi, ni kuma ki banni in fuskanci lahirata. Ta ce mai kai kaɗai ke son lahiran, ni ma zan zauna da kai in yi irin rayuwar da za ka yi. Eh, ai mata ƙware ya aura, sai da ya ƙwanƙwasa. Matan yanzu malam, ko haram za ka kawo, mafi yawan suka kawo a dai ƙoshi. Kar ka bari mu ji kunya, na ga wani labule an yi shi sabo, za ka sai mun? Ga zanin gado can ma wance ta canja, kai kujeru ma sake mu, yanzu ma ina so ka sake mun kwanoni da kuloli. In ka gama wannan sakewa, za ka sai mun doguwar riga. Mace ai wallahi sai ta mai da kai ɗan ƙaramin mahaukaci. Wallahi ban taɓa ganin mutumin da bukatun shi bai karewa ba irin mace. Ni tun da nake ban san ɗan adam wanda request kuke cewa ko kawo buƙata ba ta karewa, ba ta yankewa irin mace. Kuma da ka biye mata a yau, idan mace ta je ɗakin ƙawarta ta ga wani zanin gado da ya burge ta, za ta so ka canja mata shi. Bai hana sati mai zuwa in ta ga wani a wani wuri ta ce na gano sabo. Ita kuma ba ta jin kunya, kamar yaro take. Ka sai mai biskit ɗazu, an jima ce baba sai mun sweet. Kaga wannan ai yaro ne. In ya ga jirgin wasan yara ce a sai mun jirgi. Yadda yake haka uwar shi take. Bambancin kawai ta girme shi yawa, amma hankalin kan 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 yawa. Ta girme shi amma hankalin tare ne. To kaji yanzu a wannan talaucin da ake fa, sai matarka ta kalle ka ta ce da Allah yaushe za ka sai mun gwal? A wannan yanayin da ake, ana fama da masara, ana fama da abinci, ta ce ƙawata mijinta ya sai mata zoba gwal, yaushe ni ma za a sai mu? To tun da mutum haka yake ba abin faɗa ba ne, ka ce to Allah ya bani in saya. Eh, in ka biye sai ku yi faɗa akan gwal ɗin nan, sai ka ce Allah ya baka ka saya. To kaga Umar dan Abdulaziz sun nuna wa duniya misali.
Ba wai ba dama a more ɗin ba ne, amma an yi watsi ne da morewa gaba ɗaya. An samu daga Hajjaj ibn Sawwaf yake cewa amarani Umar ibn Abdulaziz wa huwa walid alal Madina. Lokacin Umar dan Abdulaziz, kafin ya zama sarkin musulmi, yana gwamna a Madina, an ashtari lahu thiyaban, in siyo mai wani tufafi. Fashtaraitu lahu thiyaban, na siyo masa. Fa kana fiha thawbun bi 400, akwai wanda na siyo wato dirhami 400 ko dinari 400. Faqata'ahu qamisan thumma lamasahu bi yadi, ya yanka shi a matsayin yadi yadi, ya sa hannu ya shafe shi. Faqala, ya ce ma akhshanahu wa aghlazahu, kai wannan ya cika kaushi. Dinari 400, amma ya ce kai yayi kaushi da yawa. Bi ma'ana yana lokacin yana jin daɗin duniya. Kun lura? Ya ce wannan ya cika kaushi, na ma da za a siyo wanda ya fi shi laushi. A lokacin wanda zai iya cire, kamar yanzu a ce maka naira 200,000 ko a naira 300,000 so 400, nawa kenan? Naira 300,000 sau 400. Yawwa, ai ba ƙaramin ƙwaro ba ne, an daɗe ana yi. Eh, miliyan. To wannan tufafi ne aka siyo aka kawo, amma ya ce ya yi kaushi. Mulki, ya ce ya mai kaushi. Kwanan nan fa wani ɗan talaka, ɗan talaka ne fa, zai ya aure, ya ɗinka malin malin yadi 10, di yadi ɗaya naira 100,000. Ka duba ganganci don girman Allah. Ɗan talaka fa, ina gaya muku, ɗan talaka zai ya aure, rigar da ya fita angunci duk yadi ɗaya naira 100,000, kuma yadi 10, nawa kenan? To don Allah, rigan miliyan 1 ga ɗan talaka ba ganganci ba ne? Saboda Allah, eh, ɗan talaka kaga bai duba kansa ba. Yanzu da zai je ya ɗinka na naira 100,000 ta ishe shi, 900,000 ya je ya sai fili a ƙauye ya ba shi shekara 5 ya samu jari. Wata rana in duniya ta bugo shi, in ka matsu sai ka matsi kayanka, ba haka ba ne? To amma ina, yana so ya burge 'yan mata, kila amarya zai burge bayan ya aure ta. Ɗan talaka, Allah ya gyara zuciyarmu. Ya ce na siyo masa da dinari 400, ya ce ya yi kaushi. Sun ma'amara bishira'i thawbin lahu wa huwa khalifa. Kun gane bambancin magana? Yanzu ya umarce ni kuma ni din dai in siyo mai tufafi yana khalifa. Wancan lokacin yana gwamna a ina? A Madina. Lokacin kuma yana jin daɗi, bai zama sarkin musulmi na gaba ɗaya ba. An gane bambancin wali da khalifa? Wali alal Madina, gwamnan Madina kadai, yanzu kuma khalifan duniyan musulmi. An gane bambancin? To lokacin da ya zo zama khalifa sai ya sake cewa siyo mai tufafi. Da haka fasharahu bi 14 dirham, wancan dinari 400, wannan dirhami 14. Falamasahu biyadihi, ya sa hannu ya shafa. Faƙala, ya ce subhanallahi ma alyanahu wa adaqahu, wannan tufafi da laushi yake. An gane abun? Tufafi ne wanda kamar yanzu a ce ka siyo tiyobo, kai ba tiyobo ba, mai sunan ɗaya nan da ake binne mamata? Alawayyo. To wannan alawai, kamar yanzu mutum ya siyo alawayyo ya ce ya cika laushi. Haka dai kaga mutum ya ɗinka alawayyo. Eh, na wani malami na mun je lokacin da muka tafi Saudiya abin nan samina. To akwai inda suke koyar da wankan gawa da sauransu. Wuri ne kamar wani ministry na wankan gawa. In an mara shi kawai nan za ka kawo, akwai likafani na maza da komai, package package da an ɗauka, da turare da komai da magarya, kawai wanka za a yi wa mamacin, komai yana cikin package ɗin. An gane abin? Gwamnati ta kawo. Bi ma'ana in mace ce sai a ɗau mai hoton hijabi, in namiji ne sai a ɗau mai hoton riga. To idan aka ɗauki wannan yadin ya ishe shi a mai kaya da komi da komai na likafani. Mun fahimta? Duk wani abin da za a buƙata don wankan gawa, in dai aka ɗau wannan package ɗaya aka shiga, ba abin da za a dawo nema tsakanin turare ko magarya ko babu shi. Komi akwai a ciki, set ne ga yanan. Motoci kuma na ɗaukar gawa ga sunan sun fi ɗari nawa, ambulance ambulance, kawai jira suke a mutu. Su an riga an tanada. To ba dole a mutu ba? Mutuwa ƙarya ce, ba dole a mutu ba? Komi sun shirya.
Wanda aka yi wa mutuwan, ga wasu can suna wa mamacinka wanka, kai kuma an kunna maka talabishin, malamai na maka wa'azi. Daga wannan malamin ya maka wa'azin minti 5, ya jawo hankalinka akan haƙuri da ladan masu haƙuri. Kana kallo a reception, kun zauna kuna kallo, can kuma ana mamaci wanka. An gama, a zo da shi, a sa maka a mota, a kai harami, a mai sallah, sai dai ka bi, ba ruwanka. A sake ɗauka a mota a kai ma makabarta, sai dai ka bi, ba ruwanka. Duk gwamnati ta tanadi masu yi, gwamnati ta tanadi masu yi. Eh, ai mu ma kanmu ba kirki gare mu ba. Idan muka samu wanda zai taimake mu, ba mu so, ko ba ka ba? Yanzu bana babu inda alhazai suka kai yawan alhazan jihar Kebbi. Jihar Kebbi sun fi ko'ina yawan alhazai bana, har hukumar alhazan ta koma tana neman kujera a gurinsu. Me yasa? Saboda gwamnan jihar Kebbi, Alhaji Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, ya cire kuɗi na jiha naira biliyan 10 ya sa a asusun NAHCON, ya sayo kujeru. Idan mutanensa sun biya, sai a maida gwamnati da kuɗinta. A haka na je 'yan siyasa sun fito suna aibata shi, wai kuɗin jiha ba na aikin haji ba ne. Na aikin haji ne ma, aikin haji ba ibada ba ne? Kuma misali, ba da aro, idan manoma sun gama girbe kayan sun siyar, za su biya haji, su biya a maida, akwai laifi a nan? Yanzu inda bai biya ba, yanda Saudiya ta zo farar ɗaya ta rufe, jama'a sa za su samu wannan dama? Abinda gwamnan jihar Kebbi ya kyauta, Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma hakan ya ba mutane da yawa dama a jiharsa wanda za su samu tafiya aikin haji, a lokacin da wasu jihohi, ko nan Abuja, na san sama da mutum 20 wanda wasu ma sun kira ni ko da yadda zan yi sama masu kujera, ga kuɗinsu a hannu babu, domin an riga me an rufe. To wanda ya taimaka wai kuma shine abin aibata. Kuma ka ji halinmu mu kuma, wai mutum ya gyara masallaci da kuɗin gwamnati, wai ana cewa wai ba aikin gwamnati ba ne gyara masallaci. To ka gaya min, in gwamnati bata gyara masallaci ba, me za ta gyara? Akwai abin da ya kai addinin mu daraja ne? Yanzu ba rashin mutunta addinin ba ne ya janyo har ma wani zai fito yana zagin, yana aibata manzon Allah? Da muna girmama addinin, za a samu haka ne? Da addinin na da daraja gunmu, wani ya isa? A matsayinmu na 'yan Najeriya, mu muke da kaso 80 bisa ɗari. Yau idan aka yi ƙirga a Najeriya, musulmai sun kai kaso 80. Muke da 'ya'ya, muke haihuwa, muke da population, duk da kashe mu da ake yi. Amma yau a wayi gari wani ya fito ya aibata annabinmu, kuma ba abin da za a yi. Magana kenan, saboda ba addinin cikin jikinmu, babu shi. Lauyoyinmu suna can wajen 'yan siyasa. Har yanzu ban ji wani lauya ba a nan Najeriya ko nan arewa da ya maka wannan tsinanne a kotu. Ban ji ba ko ɗaya. A samu wani lauya ya maka shi a kotu. Idan lauyoyin kafirai sun kai 1000 za su taru a kan shi, ya bi wannan shari'ar, ya nuna illa da abin da wannan mutum zai jawo na fitina a Najeriya in yana zagin Annabi Muhammad. Saboda Najeriya nan mafiya yawa, kaso 80 bisa ɗari, mabiya manzon Allah ne. Kuma in ba dan masu son zaman lafiya ba ne, haka zai yiwu? Ba zai yiwu ba. A lokacin da Annabi yake da mabiya a duniya sun haura biliyan 2, mabiya manzon Allah a duniya sun haura biliyan 2 a duniyan nan. To wannan ne za ka kalla ka ce za ka aibata, in ba hauka ba? To amma me shi ma talakan Najeriya yana nashi matsala, musamman kuma masu ikirarin musulunci. Kana musu yaƙi suna yaƙakka, kana musu yaƙi suna yaƙakka. Shine naka mu gyara. To wancan kisa da nake kawo mana ko wancan labari, na zo da yadin da ake rufe mamaci daga Saudiya. Na zo da wannan package ɗin da turare da waye. Wani malami na da ya buɗe ya gani sai ce, "A'a, fa innal hayya aula bihi min al mayyit." Eh, mai rai ya fi dacewa da wannan yadin, ba matacce ba. Kawai ya ɗauki yadi ya kai aka ɗinka mai riga da wando da malam. Malami na ne ya ce yanzu wannan, na ce ai ajiyewa zan yi gata malam, in ta Allah ta kasance. Ce a'a, ai ta Allah kenan da ta kasance, in kai shi wurin tela. Jama'a, muna gane wannan yadi ne mai kyau. A yanzu kamar ka ce irin yadin nan da ake saidawa mai ɗan wasu star star ɗin nan, Mai kyau da ɗin nan, haka yadin na yake. Yadi ne na gawa, yadi na gawa, saboda daraja ɗan adam. Wallahi jama'a, mu ba mu ma san daɗin addinin ba. Addini yana da kima wajen waɗancan mutanen, ana iya ƙarar da kuɗi domin sa. To kaji abubuwa namu mala sai su baka mamaki. Ina ne muke magana na kila na taɓa magana nan inda muke da makaranta a daji, har na taɓa yin misali cewa malamin mashin mota ta buge shi a mashin ya rasu. Na taɓa mana bayani a nan. Malami ne da muka kai riga Fulani, mun san wani ƙauye can Share, ana ganewa, ƙarƙashin Bwari Area Council. Tun da ƙuruciyarsa yake koyar, yanzu yaran da ya koyar a wajen su ne limaman juma'a gurin, don har mun kafa masallacin juma'a wurin. Su ne malaman islamiyya, da yawan sun yi digirori, sun yi karatu. Ƙananan yara ne a gaban shi ya ta koyar da su, mazansu da mata, hada waɗanda suke daga cikin ƙabilar Kwaro. Za ka je ka ga mace ta zama malama daga cikin ƙabilar Kwaro. Bawan Allah duk shekarantar da su. Yaushe ne nake jin an zo ana rikici kan 200,000, ana son ko 200,000 ko 300, kusan dai kuɗin da bai wuce 200 ba zuwa 300. Matarsa ake so a ɗauke daga gurin a kai ta wani wuri, saboda za a kawo wasu kaman malamai, tun da yanzu ya fi shekara 5 da rasuwa, su zauna a wannan wurin a madadin ci gaba da koyarwa da tafiyar da aikin masallaci. Ita kuma a kai ta wani wuri ta ci gaba da zama. To wannan ne fa ya cushe suka baro wannan dajin suka zo suka same mu. Addini ya shiga uku, wallahi addini ya shiga uku. Ka duba fa, shi ma kuma a hanyar makaranta ƙaro ilimi mota ta bige shi yana mashin. Duka aikin da ya yi, da ka je ka ga matasan nan da abin da suke yanzu, sai dai mu taimake su da albashi, amma in dai karatu ne ya gaba ba su karatun da za su riƙe gurin, ba su da buƙatar mu kai musu malami. Amma karatu dai ya karanta da su duk abin da ake buƙata. Kawai abin da suke buƙata shine support. Ire-iren wannan abubuwa ai suna nan da yawa. Mu addini a nan, wani ya tsallako daga Saudiya ya zo ya gina masallaci a lokacin da mu za a yi ta fama katanga, mu katange filin makabarta ya gagare mu. Filin makabarta mu katange, sai an yi mutuwa ga kawukan mu haka kamar masu imanin gaske. Da yawa ba haka muke ba, in an yi mutuwa duk mu haka. Wannan makabartar da ka kiwa katanga nan za ka ji kai ma ba katanga, alade ya zo yana sun su na kabarinka. Ba shine ba? Mun kiwa makabarta katanga, mun mutu an kai mu makabarta mara katanga. Waɗanda suke kwance a gurin nan da yawa an yi kira su taimaka a yi wa makabarta katanga, sun ƙi, suna cikin manya-manyan gidaje suna jin daɗi. Ba haka ba ne? Allah ya gyara zuciyarmu. To ina ga wai ina neman gabar da ya kamata a ce an tsaya. To ko mu samu wuri mu tsara, ga lokacin sallah ya taho ko? Eh, sai mu tsaya wannan gaba. Abin ne ka rasa ta inda zaka kamo shi. To subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.